A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, da yau kuma ta rana ta 16 na watan azumin Ramadan, muna muku barka da zuwa, barka kuma da shan ruwa. Jiya mun ɗauko bayani akan waɗansu matsaloli da za su iya watakila za su iya kawo watakila cikas ga wanda yake azumi, matsaloli na lafiya. Mun fara magana akan zazzaɓi, sai lokaci yayi, amma za mu ƙara. Kamar yadda nake bayani jiya, shi idan mutum jikinsa ya zama na ya cewa yana da zazzaɓi, to zai riƙa fitar da ruwa wanda watakila ba under control ɗin shi, bai ma san yana fitar da shi ɗin ba. Misali, ko da Hakim abin mutum ya hura hannun shi haka da baki, ko mutum watakila wayarsa ta yadda yana so ya goge, hurawa yake yi. To in ya hura, akwai wani ɗan danshi da yake fitowa ya hau kan wayan, sai a sa tsumma a goge. Na tabbata mutane sun san wannan. To wannan ruwan da yake jiki ne a yake fita, watakila yake raguwa. To idan akwai zazzaɓi, kamar yadda mutum ya ɗora girki, misali ya ɗora kwano ko tukunya haka akan wuta, ya ɗan bar wutan haka tana ɗan ci haka, tururi zai riƙa tashi yana fita. Idan aka ɗauki lokaci, za a ga wannan yawan ruwan ya ragu sosai in aka kwatanta shi da yadda aka faro. To shi ma jikin mutum haka yake, ko ya temperature ɗin, zafin jikin ya ɗan ƙaru, to fa ƙoƙari jiki yake ya fitar da watakila ruwa. Saboda a kimiyyar chemistry akwai abin da ake ce mishi latent heat of vaporization. So misali abin da zan ba da a nan gurin, idan mutum ya ɗauko abu misali daga fridge, ka aje shi a waje, ka ba shi lokaci, za ga duk bayan kwalban ko bayan kofin ya tattari ruwa ya tsane. To me yasa ya tattari ruwa ya tsane din, yake da ruwa a bayan gurin? Saboda akwai canji tsakanin, ko kuma watakila canjejeniya tsakanin zafin da yake cikin ɗaki da kuma sanyin da wannan kwalba ta fito da shi daga cikin fridge. Shi ma jikin mutum haka yake a cikin duniya haka, ga mu nan dai, watakila kama ɗauke ga mu nan dai haka ajiye. To a cikin mutum ɗin akwai ɗumi, akwai zafi, akwai sanyi da sauransu. To idan zazzaɓi ya zo, jiki zai ƙoƙari ya daidaita zafi da sanyi ɗin ya dawo daidai na yadda gari yake misali, ko kuma yadda shi jikin zai aikin sa yadda ya dace. To a wannan yanayin shine jiki zai ƙoƙarin fitar da zafi, ya rage zafin jikin. Ya zai rage zafin jiki? Shine mutum ya ɗan yi gumi misali. In ya gumi, wannan ruwan da ya fito ta fatarsa yana buƙatar wani energy ko kuma wani kuzari wanda zai sa shi ya tafi ya bi iska ya fitar da wannan zafin. To wannan fitar da zafin da yake da wani shine za ga jikin ya yi sanyi. To wannan sanyin shine jiki yake buƙata saboda yanayin zafin jikin ya dawo daidai yadda jiki zai aikinsa ba tare da matsala ba. Wanda kuma zazzaɓi ya ƙarfi, na tabbatar kowa zai nan da an je asibiti ƙoƙarin da ake a sa mushi ruwa drip saboda a dawo da ruwan da ya riga ya fita daga ciki saboda kar a galabaita. Saboda haka duk wanda yake ciwo na zazzaɓi kuma a watan azumi, in zazzaɓin nan ya zo ko ya ƙi tafiya ko ya yi zafi da yawa, lallai zai galabaitar da shi. Kuma ina ganin watakila wannan zai shiga cikin nau'in mutanen da aka yi magana a Ƙur'ani cewa idan suna ciwo za su iya barin azumin zuwa lokaci na gaba idan zazzaɓi ya sauka. Amma ba kuma an ce kowane zazzaɓi ba ne sai abin. Akwai wanda misali zazzaɓin cizon sauro da an fara shan magani kwana ɗaya, in dai an dace da maganin, ba wai an je kawai an saya ba ne da ka, in dai an dace da magani, to insha Allah kwana ɗaya zazzaɓi zai tafi, shikenan mutum ya dawo kuma ya ci gaba da ibadarsa. Kamar yadda malamai suka ta gaya mana, duk ƙoƙarin duk abin da mutum zai yi na azumi, in dai ba a watan Ramadan ɗin nan ya yi shi ba, zai iya yiwuwa ladan ba zai yiwu ya daidai da wannan ba, sai dan akwai uzuri. Ko da da akwai uzurin, ba a tabbatar cewa ladan zai daidai na watan azumin Ramadan din ba. To wannan shine na zazzaɓi kenan. Kuma zazzaɓi, kamar yadda ne magana jiya, akwai sanadiyar zazzaɓi suna da yawa. Akwai zazzaɓi na cizon sauro, misali malaria kenan. Akwai zazzaɓin da zai zo in mutum yana mura, watakila kamar pneumonia kenan ko bronchopneumonia, dai cututtuka dai wanda watakila ba sai na dame ku da sunayensu a nan ba. Akwai zazzaɓi wanda zai zo misali daga gudawa, wani zai ci abinci ya bata mishi ciki, ko kuma Allah ya saldo wani dai matsala haka da ga akwai yanayin gudawa din da sauransu, to shi ma zai iya kawo damuwan zazzaɓi. Sannan akwai zazzaɓi na ciwon kwayan typhoid da ake yawan ta faɗa, typhoid typhoid da sauransu na, to shi ma zai iya zuwa da zazzaɓi. Akwai zazzaɓi da zai zo watakila daga wani cututtuka wanda suke suna da nasaba da waɗansu ƙwayoyin cuta. To duk abin da zai sa jiki ya ɗauki zafi, duk abin da ya sa jiki ya ɗauki zafi zai iya kawo wannan matsala ta misali jiki ya rasa ruwa, sannan kuma ya zama cewa an samu matsala.
To an nuna min lokaci ya karato na yau. Insha Allah gobe za mu dora, saboda yana da muhimmanci mutane su fahimci yanayin yadda jikinsu ke aiki da bukatun jiki din, saboda ibada kuma kar ta zo ta zama matsala, sai a ba da shawara wadda ta dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.